To fa, 'yan sanda sun ɗauke makeken bam ɗin da aka gani a jihar Neja. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Neja ta ƙwace tare da ɗauke wani makeken bam da aka gani a dajin Zugurma da ke ƙaramar hukumar Mashegu. A wata tattaunawa da BBC, shugaban ƙaramar hukumar Mashegu, Umar Igade, ya ce bayan samun kiran waya daga ƙauyen Zugurma cewa an ga wani abu kamar bam a ƙasa, na kira DPO na wannan yanki, inda ya tura jami'an tsaro domin su duba gaskiyar al'amarin. Bayan da suka isa gurin, sun tabbatar da cewa bam ne mai girma guda ɗaya. A baya bayan nan an samu rahotanni daga wasu ƙauyuka a arewacin Najeriya akan yadda al'umma suke tsintar abubuwan fashewa bayan wani hari da Amurka ta kai a ƙarshen watan Disamba kan wani yanki mai fama da ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar ya ce ya zuwa yanzu ba su da tabbas kan ko wannan bam ɗin da aka tsinta na daga cikin waɗanda Amurka ta yi amfani da su wajen kai hari na ranar 25 ga watan Disamba. Ya ce jami'an tsaro sun ɗauki bam ɗin kuma suna kan bincike, saboda haka su ne za su tabbatar mana ko irin bam ɗin da aka gani ne a Sokoto da Kwara waɗanda Amurka ta yi amfani da su wajen kai hari. Masu warware bam ɗin sun zo daga Mina, sun kwance shi, sun saka shi a mota kuma sun tafi da shi zuwa babban ofishin 'yan sanda da ke garin Mina domin ci gaba da bincike, a cewar Igade. Neja na daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da ayyukan 'yan bindiga waɗanda ke kai hare-hare kan ƙauyuka suna kashewa da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. A cikin ƙarshen makon da ya gabata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari a ƙauyen Kasuwan Daji da ke jihar ta Neja, inda ake zargi sun hallaka mutane sama da 40. Kuma a cikin watannin da suka gabata, 'yan bindigan sun kai hari kan ƙauyen Fafiri, inda suka yi garkuwa da sama da mutane 200 waɗanda suka hada da ɗalibai da malamai, waɗanda daga baya aka sako su. Muna fata Allah Madaukin Sarki ya kare mu daga dukkanin shari, ya kuma sada mu da dukkanin alkhairi. To fa, an yi yunkurin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso. Babbar magana. Gwamnatin soji ta Burkina Faso ta ce ta daƙile wani sabon yunkurin juyin mulki da aka shirya domin hamɓarar da shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya, Kanal Ibrahim Traore, da ministan tsaro Muhammadu Sana. Ya bayyana cewa an daƙile shirin ne a daren ranar Asabar sakamakon aikin ƙwararrun jami'an leƙen asiri. Gwamnatin ta zargi tsohon shugaban riƙon ƙwarya Paul Henri Damiba da shirya yunkurin, inda ta ce an tsara hallaka shugaban ƙasar Ibrahim Traore da wasu manyan jami'an soji da fararen hula ta hanyar harbi ko kuma dasa bam a gidajensu. Damiba dai shine Traore ya kifar da shi a juyin mulkin watan Satumba na shekara ta 2022. Ministan ya ƙara da cewa an gano shirin ne bayan samun wani faifan bidiyo da ke nuna masu kitsa yunkurin suna tattauna yin shirin, yana mai zargin cewa an samu tallafin kuɗi daga ƙasar Ivory Coast tare da shirin kai hari kan sansanin tashi da jiragen drone kafin ƙasashen waje su iya shiga tsakani, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Turƙashi, kamar yadda ka sani, ana yawan samun yunkurin kifar da Kaftin Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, yayin da ake samun nasarar daƙile wannan yunkurin juyin mulki. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kare mu daga dukkanin shari, ya kuma sada mu da dukkanin alkhairi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu.